Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Masu saurare, Rabi'atu Runka ce ke maku sallama a cikin shirin namu na yau. Yau a cikin shirin Ra'ayi Riga za mu tattauna kan matsalar karuwar yaran da ba sa zuwa makaranta a Najeriya, kamar yadda wani rahoton UNICEF ya ce. Yawansu ya kai sama da miliyan 18, kuma kaso 20 na wannan adadi suna jihohin Jigawa, Kano da Katsina. To amma kafin shiga cikin shirin, ga Ahmad Kabo Idris da takaitattun labaran duniya.
Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya fuskanci babban koma baya mafi girma a zaɓen da ya zamo zakaran gwajin dafi tun bayan hawansa mulki shekaru 2 da suka gabata. Jam'iyyarsa ta Labour mai mulki ta yi asarar kujeru masu yawan gaske na ƙananan hukumomi a Ingila, sa'an nan kuma ta rasa iko a Wales karo na farko tun bayan kafa majalisar yankin shekaru 27 da suka gabata. Wasu mambobin jam'iyyar tasa na cewa ya kamata ya yi murabus. Babbar jam'iyyar da ta fi samun nasara a zaɓen ita ce jam'iyyar Reformist Party. Ukraine da Rasha sun amince su yi musayar fursunonin yaƙi guda 1,000 daga kowane ɓangare. A wani ɓangare na yarjejeniyar da ta ƙunshi tsagaita buɗe wuta na kwanaki 3 tsakanin ƙasashen biyu. Rasha ta ce ta buƙaci tsagaita wutar na wucin gadi domin bikin tunawa da cika shekaru da kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce ya umarci dakarun ƙasarsa da kada su kai wani hari dandalin Red Square da ke Moscow da za a gudanar da bikin. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce an cimma yarjejeniyar ne bisa buƙatarsa yayin tattaunawar da aka yi domin kawo ƙarshen rikicin. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce Washington na sa ran samun martanin Iran a yau Juma'a kan ƙudurin zaman lafiyar da ta aika mata. Ya ce yana sa ran buƙatun Iran za su kasance na dattaku. Ana ta hasashen tattaunawar na iya rugujewa a yayin da ɓangarorin biyu ke musayar wuta a mashigar Hormuz. Amurka ta ce ta buɗe wuta kan jiragen ruwan Iran biyu da ke ƙoƙarin tsallaka shingen da ta sanya a tashoshin jiragen ruwan ƙasar yau Juma'a. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ci tarar wasu fitattun 'yan wasanta biyu Euro 500,000 bayan wata hatsaniya da ta ɓarke a filin atisaye, wadda ta kai ga kai ɗaya daga cikinsa asibiti domin jinya sakamakon raunin da ya samu a kai. Dan wasan tsakiyar na Uruguay Federico Valverde ya samu rauni a kansa bayan cacar baka da ɗan wasan ƙasar Faransa Aurelien Tchouameni, wanda zai hana shi buga wasa na aƙalla kwanaki 10. Real Madrid za ta kara da babbar abokiyar hamayyarta FC Barcelona gidan bankashi a ranar Lahadi, inda idan ta rashin nasara zai baiwa Barcelona damar lashe kofin gasar La Liga karo na biyu a jere. To ƙarshen takaitattun labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaishe da Ahmad Kabo Idris.
Ra'ayi riga da BBC Hausa.
To madalla, yanzu kuma idan muka shiga cikin shirin yau, kamar yadda kuka ji, shirin Ra'ayi Riga zai mai da hankali akan matsalar karuwar yaran da ba sa zuwa makaranta a Najeriya. Ƙasa wato kamar yadda wani rahoton UNICEF na baya-bayan nan ya ce ita ce tafi yawan yaran da ba sa zuwa makaranta a faɗin duniya da kiyasin yara tsakanin miliyan 10 zuwa 20. Domin tattauna wannan batu a yau mun gayyato baki daban-daban, ciki har da Nura Muhammad, mai magana da 'yan hukumar kula da ilimin almajirai da yaran da ba sa zuwa makaranta ta Najeriya. Akwai kuma Dr. Aliyu Tilde, tsohon kwamishinan ilimi na jihar Bauchi kuma ƙwararre a fannin ilimi. Sannan kuma akwai Habiba Ahmed, jami'ar aikace-aikace a ƙungiyar Rafa mai rajin kare 'yancin mata a Najeriya. Za kuma mu ji daga hukumomin jihohin da rahoton ya fi shafa da maku kan ku masu sauraron mu. To amma kafin shiga cikin shirin gadan-gadan, ga Muslim Muhammad Yusuf da wata 'yar shimfiɗa.
Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF a baya-bayan nan ya bayyana cewa yaran da ba sa zuwa makaranta a Najeriya sun kai kimanin miliyan 18,300, lamarin da ya sa ta zama ƙasar da tafi yawan yaran da ba sa zuwa makaranta a duniya. UNICEF ya ce jihohin Jigawa da Kano da kuma Katsina su ne suka fi yawan yaran da ba sa zuwa makaranta a ƙasar. Asusun ya nanata buƙatar zuba kuɗi cikin gaggawa a fannin ilimin ƙananan yara, wato Early Childhood Education, a matsayin wani muhimmin abu da zai kawo gagarumin sauyi. Wata ƙwararriya a fannin ilimi da ke aiki da ofishin UNICEF a Kano, Aisha Abdullahi, yayin gabatar da makala akan ginshiƙin bunƙasa koyo da ƙwarewa, ta nuna da cewa jihohin uku su kaɗai ne ke da kusan kashi 20 na ɗaukacin yaran da ba sa zuwa makaranta a Najeriya.
Ta alakanta matsalar da fatara da rashin tsaro da shamakin al'ada da gurguntaccen shirin makaranta. Ƙwararriyar ta jaddada cewa shawo kan wannan matsala na buƙatar sauyawa daga dabarun mai da martani zuwa na rigakafi ta hanyar wani tsari mai taken ilmantarwa da bunƙasawa da baiwa yara kulawa tun suna 'yan ƙanana, wanda ake kira Early Childhood Care Development and Education ECCDE. A cewar ta, tsarin ba kawai matakin ilimi na farko ba ne, wata muhimmiyar dabara ce ta rage adadin yaran da ba sa zuwa makaranta ta hanyar cimma yaran tun daga haihuwarsu har zuwa shekara 5 da cusa musu hikimomin da suka wajaba na bunƙasa ilhama da fasahohin kaifafa zuciya da na hulɗoɗin zaman tare waɗanda ake buƙata don samun nasara a tsarin karatun boko. Aisha Abdullahi ta nuna da cewa yaran da aka baiwa irin wancan ilimin sun fi gagarumar damar shiga makaranta da shafe tsawon lokaci a makarantu har ma da kammala iliminsu.
To a gaida Muslim Muhammad Yusuf da wannan shimfiɗa. To idan na fara da hukumar kula da ilimin almajirai da yaran da ba sa zuwa makaranta ta Najeriya, kuma kamar yadda na ce muna tare da mai magana da yawan hukumar, Malam Nura Muhammad. Shin Malam Nura, me za ka ce akan wannan rahoto game da karuwar yaran da ba sa zuwa makaranta a Najeriya wanda UNICEF ke cewa sun zarce miliyan 18?
Masu sauraro, assalamu alaikum, mai gabatarwa barkanki dai. Kamar yadda rahoto ya gabata, ana ta maganganu akan adadin yaran da ba su zuwa makaranta, ana maganar wato miliyan 18,500, wasu suna maganar miliyan 10, wasu suna maganar akan cewa akwai yara kamar miliyan 15 da dai sauransu. A mu a matsayinmu na hukumar da ke kula da ilimin almajirai da yaran da ba su zuwa makaranta, har yanzu ba za mu ce waɗannan alƙalima da ake ta magana a kai alƙalima ne da ke da inganci ba, saboda ƙungiyoyin da suka ɗauki waɗannan alƙaluma ba mu san waɗanne hanyoyi takamaimai suka yi amfani da su ba, waɗanda za mu ce waɗannan hanyoyi ne na wato ingantattu waɗanda aka yi amfani da su wajen tantance adadin waɗannan yara.
To kuwa naku alƙaliman kamar yara nawa kuke da shi?
A halin yanzu akwai fafutukar da ita wannan hukuma take ƙoƙarin yi wajen ganin cewa ta samu sahihan wato alƙalima waɗanda za mu yi amfani da su wajen cewa mun taimaka waɗannan yaran da ba su zuwa makaranta da kuma almajirai. Wato wani abu mai mahimmanci da ya kamata a lura da shi shine yawanci ƙungiyoyi ko kuma hukumomin da suke gabatar da waɗannan alƙaluma ƙungiyoyi ne waɗanda suke ainihin wato haɗa almajirai da kuma yaran da ba su zuwa makaranta. Akwai mahimmancin fahimtar cewa akwai bambanci tsakanin yaran da ke zuwa da ba su zuwa makaranta da kuma almajirai.
Menene bambancin su?
Wato su almajirai, kamar yadda muka sani a ƙasashenmu na wannan ɓangare, almajirai yara ne da suke koyan karatun Alƙur'ani. Ana tura su daga gari zuwa gari, misali daga Kano zuwa Maiduguri, daga Sokoto zuwa Katsina da dai sauransu, domin su ga cewa sun wato ainihin wato haddace Alƙur'ani da kuma koyan waɗansu darussa hakan nan, misali na musulunci, musamman dai haddar Alƙur'ani. Waɗannan yaran kun ga ba za a ainihin wato ba za a ce yara ne da ba sa zuwa makaranta
ba. To amma ana maganar makarantar boko.
E, akwai bambanci tsakanin waɗannan yara da kuma wato yes, waɗannan yaran ba su karatun boko, amma muna ƙoƙarin ganin cewa an shigar da ainihin wato lissafi da kuma misali turanci, wanda yana da mahimmanci a yadda ake gudanar da rayuwa a Najeriya. So kamar yadda na faɗa a fari, su waɗannan yaran ana akwai waɗanda ainihin wato Almajirai ne, akwai kuma wanda kwata-kwata ba sa zuwa makaranta. Su ne za ka iya gani a hanya suna ta gararan ba, su ba wai makarantar ainihin wato allo suke zuwa ba, su kawai suna gararan ba ne a titi. Watakila wasu suna bara, wato wasu su ma suna baran, ba sa zuwa makarantar allo amma suna bara. Wasu a gansa suna ɗauke da kayayyaki a hanya, suna ɗauke da dukkanin abubuwa domin sayarwa da jama'a. So akwai bambanci tsakanin ainihin wato yaran da ba su zuwa makaranta da kuma almajirai. Kamar yadda na ce, muna ƙoƙarin ganin cewa mun samu adadi sahihi.
To yanzu wane mataki kuke na tattara wannan bayanai?
E, a shekarar da ta gabata mun aiwatar da wani gagarumin aiki na tantance ko kuma zakulo yara 700,000 a sassan ƙasar nan daban-daban, ko kuma in ce a ƙasar baki ɗaya, har da babban birnin tarayya. Mun ɗauki alƙalman waɗannan yara a cikin lokaci ƙanƙani, sati 3 zuwa 4, wanda ba a taɓa yin shi a tarihin ƙasar nan wajen
Ta wace hanya kuka bi wajen tattara alƙalin?
Wato mun yi amfani da jami'anmu. A halin yanzu muna da ofisoshi 36 da kuma ofishi a babban birnin tarayya. Muna da ɗimbin ma'aikata da muka yi amfani da su, kuma mun yi amfani da waɗansu ƙungiyoyi masu zaman kansu domin su taimaka mana wajen zakulo waɗannan yaran. Wani abu mai mahimmanci da za a fahimta a nan shine akwai abin da muke kira dashboard, wato wani technology ne da ake amfani da shi wajen ɗaukan ainihin wato bayanai akan waɗannan yaran. Ba kawai mun je mun zakulo su bane, a'a, mun tabbata cewa mun san sunan wannan yaron da aka samo da baya zuwa makaranta, mun san sunan mahaifinsa, mun san sunan unguwarsa, mun san shekarunsa, mun san dalilin da yasa baya zuwa makaranta, da dai sauran muhimman bayanai da za su taimaka wajen ganin cewa
Malam Nura, idan aka ce ka bayyana girman wannan matsalar, ta yaya za ka bayyana ta?
E, matsala ce babba gaskiya, matsala ce babba, domin a ce ƙasa na da ɗimbin yara, ana maganan miliyoyi misali da ba sa zuwa makaranta, ko kuma miliyoyin almajirai waɗanda suna gararan ba a tituna, maimakon su tsaya su yi karatun Alkur'ani da aka aika su su yi, suna nan suna gararan ba a tituna, suna ƙoƙarin neman abin da za su sa a bakin salati. Gaskiya ko da a ce miliyan 1 ne misali, adadi ne mai matuƙar girma, ballantana a ce ana maganar miliyoyi.
To me yasa hukumar ku ba za ta sa lokaci ba kawai ta kwashe duka yaran nan da ta suke gararan ba a tituna kamar yadda ka ce a mai da su makaranta?
Abu ne gaskiya da yake da ɗimbin tarihi, abu ne da ba za a ce wai yanzu yanzun nan za a kau da wannan matsala ba. Matsala ce da shekara da shekaru tana nan, kuma an san cewa matsala magance ta ba abu bane da za a yi shi a lokaci kankani hakan nan. Saboda haka mu a matsayin hukumar da ke kula da ilimin almajirai da yaran da ba su zuwa makaranta, muna ƙoƙarin ganin cewa mun haɗa ƙarfi da ƙarfe da ainihin wato jihohi waɗanda a nan yaran suke, domin ganin cewa yaran nan sun koma makaranta. A wa'annan 700,000 ɗin da na miki magana a kai, a halin yanzu jihar Benue mun gabatar mata da bayanai akan waɗannan yaran, sun yadda za su mai da su makaranta. An yi ma biki, mun je can jihar Benue an gabatar da biki inda aka ba su wato adadin waɗannan yaran nasu wanda su ne ba su zuwa makaranta a cikin 700,000 da muka samu a ko'ina a faɗin ƙasar.
To a ɓangaren
da bari ɗan ƙarasa da saboda muna jira sauran jihohi kamar yadda Benue ta zo ta karɓi adadin waɗannan yaran, wanda abin farin ciki ne sosai. Shi gwamna ya yi matuƙar farin ciki cewa waɗannan yaran an zaƙulo su daga inda suke. Mu hukumar mu ce ta yi wannan aikin, muka je can Benue daga cikin jihohin da muka yi wannan aiki a sassan ƙasar nan. So ya karɓi waɗannan yaran kuma ya fara mai da su makaranta. Saboda haka muna kira ga sauran jihohi ma da ke ƙasar nan, saboda a kowace jiha akwai adadin ɗimbin yaran da muka zakulo da ba su zuwa makaranta. Muna jiran
To na gode, zan sake dawowa a gare ka gaba a cikin shirin. To ɗaya daga cikin jihohin da rahoton UNICEF ya ambata a cikin waɗanda suka fi yawan yaran da ba sa zuwa makaranta a faɗin Najeriya ita ce Jigawa.
Wakilinmu na Kano Zaharaddin Lawan ya zanta da kwamishinan ilimi a matakin farko Dr. Lawan Yunusa Danzomo, inda ya fara da tambayar sa ko yaya suka ji da wannan rahoto.
Na farko dai ba za mu iya musu cewar abin da UNICEF ta daidai ko ba daidai ba, ko saboda su suna da irin tsarin da suke bi wajen tantance irin wani alƙalma. Kuma a tsarin shi ne duka yaro da suka gani akan titi yana yawo, su a gurin su baya makaranta. Ko makaɗan makaranta ne, ko kuma almajiri ne, ko yana makarantar tsangaya ko makamantansu. Mu kuma al'adance, kuma irin tsarin mu na karkarar mu da al'ummar mu da al'adar mu, yaron da yake makaranta, kai ko a gona yaro yake tare da iyayensa, ana maka a makaranta yake, because akwai abin da ke sha ilimi na gargajiya, wato traditional education da kuma modern education. So mu yaran da suke wannan cikin tsarin, ko yaro na koyar sana wurin iyayensa, ko yaro na makarantar allo ko makarantar Muhammadiyya ko makarantar tsangaya da ake su, duk a gurin mu a makaranta suke domin ilimi suke koya. Amma su kuma a turance, a kuma zamanance, kuma a hukumance, kamar yadda tsarin sai shi, duk yaron da baya cikin makaranta mai aji, mai malami, mai allo, mai kujeru ginanniya, su a gurin yaron da baya makaranta. So kaga mai yiwuwa su irin lissafin su daban, irin tunanin mu daban. Amma alhamdulillah, kamar yadda suka bada wani.